Najeriya tana fama da babbar matsalar masu satar mutane a yanzu. Gungun 'yan bindiga sun addabi garuruwa, birane da manyan hanyoyin mota.
Waɗannan wasu daga cikin makaman da suka kwato kenan daga hannun 'yan bindiga. Ko mu 'yan sanda ba mu amfani da su.
Suna kama duk wanda ransu ya kwanta da shi.
Wannan alamar duka ne. An gana mini azaba.
Talakawa da 'yan kasuwa har ma da sarakuna.
Wannan abu ya girgiza mutanenmu, kuma ba a iya kwatanta zafin abin.
Ganin kuma yadda aka bayyana rundunar 'yan sandan Najeriya a matsayin wacce tafi lalacewa da cin hanci, babu wani ɗan ƙasar da zai ji ya kuɓuta daga gare su masu satar mutane.
Abin da ban tsoro, na ji tamkar ƙarshe na ne ya zo, saboda ban taɓa ganin bindiga a kaina haka ba a kusa da fuskata.
Mutane nawa zaka ce ka kashe?
Na kashe mutum fiye da 50.
Amma wani sabon sashi na yaƙi da masu satar mutane wanda jami'an 'yan sandan da ya fice a Najeriya, mataimakin kwamishinan 'yan sanda Abba Kyari, ya yi kirarin shine maganin matsalar.
Ƙasar baki ɗayanta da kuma jihar sun dogara ne a kan sashen IRT don ganin an kama masu satar mutanen da kuma hukunta su, kuma za mu iya yin hakan.
Sun ce za su ga bayan gungu-gungu na ɓata gari da kuma dawo da doka da oda a ƙasar. Shin ko ana kama mutanen da basu ji ba basu gani ba da azabtar da su a yaƙin da ake da masu satar mutanen?
Jami'an IRT suna aikata kowane irin nau'i na cin zarafi, kamar azabtarwa da mugunta.
Shin wannan sashin zai zama ya yi maganin satar mutane a Najeriya ko kuma shi ma ɗaya ne da sauran jami'an 'yan sanda na ƙasar wanda matsalar cin hanci ta yi wa katutu a shekaru da yawa da suka wuce? Gungu-gungun 'yan bindiga suna kara kaina wajen gari da birane da kuma garuruwan ƙasar. Sun kuma shafa shekaru suna addabar manyan hanyoyin mota da kuma yankunan karkara. Suna kashe mutane da garkuwa da su. Suna kuma karɓar miliyoyin daloli a matsayin kuɗin fansa. Najeriya tana fama da babbar matsalar masu garkuwa da mutane, kuma kowane matsala ka iya shafar kowa a kowane lokaci kuma. Na zo Abuja domin haɗuwa da wani sashen 'yan sanda na musamman da ke yaƙi da masu garkuwa da mutane. Sannan in gano wani sashi ne zai yi maganin ɗaya daga cikin matsaloli mafiya girma da ƙasa take fama da su. An kafa sashin 'yan sanda na musamman IRT ne domin magance matsalar satar mutane da fashi da makami. Yin amfani da tsofaffin dabaru da kuma fasahar zamani ya ba su damar bin diddigi da kama ɗaya daga cikin masu garkuwa da mutane wanda kuma ya fi ƙaurin suna a Najeriya tun daga shekara ta 2015. A matsayina na ɗan jarida wanda ya shafe fiye da shekaru 10 yana bayar da rahoton laifuka a Najeriya, an gayyace ni na aiki na mako 3 cikin wannan sashi na musamman domin ganin yadda ake aikin.
Muna maraba da kai a wannan ofishin namu da ke Abuja na mataimakin kwamishinan 'yan sanda Soni Abuwa.
Mataimakin kwamishinan 'yan sanda Soni Obaya shine na biyu a mukami a sashi na IRT.
Yadda tsarin sashi na IRT yake shine muna da headquarter da kuma cibiyar bayar da umarni a Abuja. Sannan kuma muna da ofisoshi a kowace shiya ta siyasa a ƙasar nan. A nan wuri ne ake tsara duk ayyukanmu.
So, yeah, morning, gentlemen. Gentlemen.
Waje na farko da Sony ya yada zango a zagayen hedikwatar da yake yi shine wurin tattara bayanan sirri na cibiyar.
A nan wurin ne muke yin nazarin dukkan bayanan sirri da muka samu. Sannan sakamakon nazarin namu ne muke ba jami'anmu da ke fita bakin fama don aiwatar da shirinmu.
Kana nufin cewa bayanan da ke fita daga wannan ofishin zai iya zama silar rayuwa ko mutuwa daga jami'an da suke fagen fama?
Kwarai kuwa, ƙwarai kuwa, saboda idan muka kuskure waɗanda muke haƙo, jami'an namu ba za su yi nasarar aikinsu ba, kuma kawo yanzu mun samu nasara da kusan kashi 90 cikin 100 a dukkan ayyukanmu waɗanda muka yi bisa bayanan sirri da muka samu daga nan.
Kana nufin ba ku da wani ɗakin tsafi a wani wuri kenan?
Babu a ko'ina, babu wani tsafi, babu komai, mutane ne kawai muke aiki da su, maza da mata waɗanda suka dukufa a cikin aikinsu. Wannan shine sirrin, amma babu wani abu.
Shi kansa Sony ya gamu da jarraba duk da irin ƙoƙarinsa bayan da a shekara ta 2017 'yan bindiga suka sace matarsa da ɗiyarsa daga gidansu.
Hakika na tsorata, hakan ya sa na fahimci irin yadda mutane ke ji idan an sace musu 'yan uwansu.
Bayan kwana 4 yana aiki babu kama hannun yaro, Soni da sauran jami'ai sun ce sun kama wanda suka sace iyalan nasa, sannan suka kuɓutar da matarsa da kuma diyarsa.
Shin ko hakan yana ƙara maka ƙwarin gwiwa a game da ƙwazon jami'anka, musamman a cikin mawuyacin yanayi?
Bari ka ji abin yadda yake. An ci nasarar wannan aikin sosai, kuma na yi alfahari da shi. Maganar gaskiya ma ita ce, wannan shine abin da ya ƙara min ƙwarin gwiwa a game da jami'an na, domin na san za mu kama duk wanda muka sa a gaba a kowane irin lokaci.
Can a wani wuri kuma, mun yi katarin samun jami'ai suna gudanar da wani bincike.
Jami'an shashin ne yayin da suka fita wani fagen fama. Ba a daɗe da kama waɗannan da ake zargin masu laifi ba ne, sannan jami'an suna shirin fita da su domin kama ƙarin mambobin gungun, ko binciken gidajensu don neman makamai, ko kuma duk inda suka ce makaman nasu suke, to duk irin waɗannan.
A wasu lokutan sashi na IRT yakan yi wa waɗanda aka kama tukwici idan suka taimaka wa jami'an wajen kama sauran mambobin gungun.
Ina son na nuna maka wani abu. Wannan daga cikin makaman da muka gano ne kwanan nan daga wurin 'yan bindiga. Ana shirin kai su ma'ajiya ne. Waɗannan harsasai ne da kuma babbar bindiga. Dukkan waɗannan an gano su ne a wani sumame a jihar Benue. Waɗannan buhunhunan harsasai ne, kama iya ganin su. Dukkansu an ƙwace su ne a hannun 'yan baranda, tare da gurneti da ake jefawa da hannu da kuma hayaƙi mai sa hawaye. Haka kuma mun samu bindigar harba roka da ita ma muka ƙwace daga hannun 'yan barandan. Saboda haka, kaga irin makaman da suke amfani da su. Mu kamar 'yan sanda ba ma amfani da waɗannan. Waɗannan makaman sojoji ne na ƙasar nan. Haka, ka san ba mutane da yawa ba ne suke fahimta abin da muke fama da shi kenan a kowace rana. Tunkarar mutane da suke amfani da manyan makamai, sannan watakila ma sun sha miyagun ƙwayoyi, saboda haka suna da matuƙar haɗari.
Gaskiya ne.
Eh.
Bayanan Sony ya fito da abubuwa da yawa. Duk da haka amma ina son na haɗu da jagoran sashi na IRT, mataimakin kwamishinan 'yan sanda Abba Kyari. Barka dai kwamanda, na yi farin cikin haɗuwa da kai.
Barka dai.
Wannan shine kulle daga BBC yake.
Shi ne babban jami'i mafi ƙarancin shekaru a rundunar 'yan sandan Najeriya, yadda ya samu damar kama masu garkuwa da mutane da 'yan fashi da makami waɗanda suka gagara, ya sanya ake masa lakabi da suna Jack Bawan Najeriya. Sannan ya samu lambobin yabo da dama game da aikin 'yan sanda.
A lokacin da aka kafa wurin nan, kai ne kwamanda na farko a wurin?
Ƙwarai kuwa, ni ne kwamandan da na fara.
Mecece ainihin manufar? Shin kun ji cewa akwai buƙatar wani sashi ne da zai dogara kacokan akan bayanan sirri?
Eh, a lokacin da wannan sabuwar gwamnati ta kama aiki a shekara ta 2015, sun yanke shawarar cewa da ya kamata a samar da sashi na musamman wanda jami'an shi ne za su samu horo kan amfani da bayanan sirri domin fita fagen samu su kama mutane. An sanya wa wannan sashe suna IRT. Aikin shi ne a game da bayanan da suke na sirri. Duk mutanen da za su je su kama sai mun samu cikakken tabbacin kafin mu je mu same su. Ba wai muna yi ne ido a rufe ba kuma mu kama mutum. Yana da muhimmanci sosai sai ɓata gari su san da cewa dai Kyari yana nan da jami'an shi, kuma duk inda suke ba za mu taɓa mantawa ba.
Ba a ɗauki wani dogon lokaci ba na samu damar ganin Abba Kyari a fagen fama. An samu labari da ɗumi shi ne game da babban lamarin garkuwa da mutane a jihar Kaduna da ke arewa maso yammacin Najeriya, ɗaya daga cikin wuraren da matsalar tafi kamari. An kashe wani basarake a kudancin jihar yayin da yunkurin garkuwa da shi ɗin bai tafi yadda aka so ba. Hakan ya sa aka sanya dokar hana fita har sa'o'i 24 a faɗin jihar. Na gaba da Abba Kyari sun buƙace shi da ya je fadar basaraken ba tare da bata lokaci ba, sannan ya jagoranci bincike kan lamarin.
Wannan garkuwa dai da basaraken da ta janyo tashin hankali a jihar. Gaba ɗaya ƙasar da kuma jihar sun sa ido ne su ga cewa sashen IRT ya kama wannan mutane tare da kuma ganin an yi adalci, kuma ya za mu yi hakan.
Da farko kamar za a bar basaraken ya koma ga iyalansa bayan ya biya kuɗin fansa har naira miliyan 10, kimanin dala 30,000. Amma a ƙarshe ɗaya daga cikin masu garkuwa da mutanen ya kashe shi ta hanyar harbinsa har sau biyu a kai.
Yayin da ya isa fadar, an gabatar da Abba Kyari ga matar basaraken Victoria Galadima, wacce aka sace ta tare da shi, amma aka sake ta daga baya. Ya tambaye ta yadda ta kasance a hannun masu satar mutanen.
Beat you up and rough handle you.
Wannan alamar duka ne. An gana mini azaba.
Su nawa ne haka?
Eh, su tara ne.
Su suka kasance da ke a cikin dajin?
Eh, su tara ne.
High profile case, to mu ne ake turawa don mu yi solving case din. So daga incident din da ya faru, kaga abin da ya faru duk ƙasar nan sun ji, kuma is very bad abu da aka yi. To shi yasa IG now directed mu zo mu shiga investigation ɗin nan, that we should trace wayannan duk inda suke, mu samo su so that they will come and face justice haka abin da suka yi.
Abin da za ka yi mana kawai, ka ƙarfafa mana gwiwa, mu yadda cewa gwamnati ta damu. Shi ne a gano waɗanda suka aikata wannan mummunan abu, sannan a hukunta su kamar yadda ka faɗa. Muna muku godiya kuma muna fata za ku yi aikinku saboda muna goyon baya. Mun gode sosai da zuwanku. Mun gode.
Wannan lamarin ya yi barazana haddasa rikicin kabilanci a yankin da dama ya yi suna wajen tashe-tashen hankali a Najeriya. A don haka yake da mahimmanci ga sashen IRT da ya gaggauta ɗaukan mataki domin kare aukuwar harin ramuwar gayya. Shi ma direban basaraken Timothy Katiri, wanda aka sace su tare, kuma ya kasance da basaraken har lokacin da aka kashe shi, ya samu kuɓuta da ƙyar.
Ana iya ganin inda harsashin ya shiga ya kuma ya fita.
Yanzu Timothy na samun sauƙin raunukan da ya samu a asibiti.
The police.
So sai iskan bindiga sai sa na buɗe ƙofa, sai na faɗi kasa, sai na Suka yi ta buga sarki da ne da madam, muka shiga daji.
Ka kwanta kasa.
To dai already da ya riga mutu, sai dogarin namu kuma sun mutu.
An yi tafiyar kafa da su cikin kurgumin daji kusan kilomita 25.
In yana da 100 million naira ya ba su, za su sake shi. Sai mai gida na ce shi bai da kuɗi. Sai suka ce to sun san wurin da za su ji gaskiya. Sai sun zo suka tube ne da safe, suka yi ta man duka baya.
Bayan kwana 5, masu garkuwa da mutanen sun rage kuɗin fansa da suka buƙata, sannan suka ƙyale wanda suke garkuwa da su ɗin su yi magana da ma'aikatan basaraken domin a kai musu kuɗin fansar.
A kawo kuɗin, sai aka ce to irin a ran 5 o'clock a kawo musu kuɗin. Sai suka ce mai gida, yau za ka sha ruwa da direba ɗinka, za ku tafi gida, za ku sha ruwa. Muka ce mun gode. Suna ce a to in haka dina ne muna jin musu mota a kwalta su bar mu za mu kai. To lokacin da ya same na nan ban ji ba, kawai sai na ce wayo Allah. Sai na ga kawai sai ya nuna ma mai gida na kai kawai tau tau. Daga na ce ku duba nan, aka duba nan, aka ganga mai gida na yana kwance ga aji.
Daga abin da muka gano, sun kashe mutane takwas kenan a harin da suka kai. Saboda haka kuma wannan gungun mutane dai masu mugun haɗari ne.
Kana ganin ko wannan gungun na masu satar mutane yana da hannu a mummunan garkuwa da mutane da aka yi a baya inda aka kashe mutane?
Kwarai kuwa, akwai wasu lamuran garkuwan da mutane da yawa a yankin Kaduna inda aka kashe mutane da yawa, kuma ire-iren waɗannan mutanen ne su suka aikata su.
Binciken da Abba Kyari yake ya ci gaba. Mun nufi hanyar motar da mako guda da ya wuce aka yi garkuwa da Timoti da basarake da kuma matar shi, da aka kama su aka shigar da su cikin daji. A inda kuma aka kashe mutane huɗu daga cikin ayarinsu. Jami'in 'yan sanda na gundumar John Haman shi ne ɗan sanda na farko da ya isa wurin bayan lamarin ya auku, kuma ya ga irin ɓarnar da masu garkuwa da mutane suka bari a wurin.
Menene muke kallo a nan wajen yanzu?
A daidai nan ne motar sarkin ta tsaya. Dogarin sarkin ya fahimci cewa mutanen 'yan fashi ne. Sai suka gano cewar shi ɗan sanda ne. Sun gano lalitar ajiye ƙaramar bindigarsa a ɗaure a nan wajen. Da suka ga haka sai suka jawo shi ƙasa, sannan kuma suka harbe shi.
Ana iya ganin wurin da harsashin ya buga a nan, ana iya ganin kuma ƙaramin ramin da ya yi. To saboda haka ana iya ganin tuni dama dai akwai dai wasu mutanen a ƙasa yayin da mutanen suka fita.
Suka harbe su a kai?
Eh, suka harbe su a kai. Abin baƙin ciki ne sosai, amma da yardar Allah sai mun kama su. Dole sai sun fuskanci hukunci. Ana iya ganin ɗayan a nan wurin, ana iya ganin ko ɗaya wurin. Nan ne kuma suka yi harbin.
Ban taɓa ganin irin wannan abu a shekaru 30 da na ina wannan aikin ba, gaskiya ban taɓa ganin irinsa ba.
Gaskiya abin da nake gaya ma abin baƙin ciki ne.
Bayan watanni 6 ana bincike, jami'an IRT sun kama wanda ake zargi shine jagoran 'yan bindiga, sannan suka tume shi da yin garkuwa da kuma kashe sarkin. Amma a wurin dubban 'yan Najeriya, tararradin garkuwa da mutane abu ne da suke da fata kalilan na kama masu aikata laifin da kuma hukunta su. Na shirya haɗuwa da wasu maza guda biyu waɗanda aka samu sako su daga hannun masu garkuwa da mutane makon da ya wuce.
Barka dai.
Barka dai, ya kake?
Yawa, sunana Kulle.
Sunana Paul. Shigo daga ciki. Maraba.
An yi garkuwa da Paul Dana da Spencer Ngotar Tubagir ne yayin da suke tafiya a mota akan wata babbar hanyar mota. A shekarun baya-bayan nan manyan hanyoyin mota a Najeriya sun zama masu manyan haɗarurruka na garkuwa da mutane.
Ni ne nake tuƙa motar da misalin ƙarfe 4:30 na yamma ne. Mun isa yankin ƙaramar hukumar Ofin a jihar Kogi. Sai kwatsam muka ji ƙarar harbin bindiga. Daga nan sai na ƙara taka motar a guje. Sai mutane huɗu zuwa biyar suka fito daga cikin dajin. Dukkaninsu suna ɗauke da bindigu AK-47. Saboda haka ƙarar tana ta ƙara ƙarfi sosai da kuma tsoratarwa. Sun fito suna ta harbi a sama, suna kuma nuna mu da bindigu muna cikin mota. Sai muka fito daga motar, suka ce mana mu kwanta a ƙasa. A wannan lokacin na ji kamar ƙarshen rayuwata ne ta zo, saboda ban taɓa ganin bindiga a fuskata ba haka.
An tilasta wa Paul da Spencer tafiya a ƙafa na wasu sa'o'i cikin ƙurgumin dajin. Wanda suka yi garkuwa da su ɗin sun ƙyale su sun tsaya sau ɗaya kaɗai bayan sun yi tafiyar kilomita 20. Babu wata hanya da za su iya tserewa.
Sun faɗa mana cewa sun yi garkuwa da mu ne, sannan suka ce mu kira iyalanmu da abokai su fara aiko musu da kuɗi, saboda za su sake mu ne kawai idan aka biya su fansar naira miliyan 10 ne a kowannenmu.
Yaya ka ji da hakan to?
Na ji tsoro. Na ji tsoro sosai saboda na fara tunanin damuwa da iyalaina suke ciki a wannan lokacin.
Abokansu da kuma iyalansu ba su iya samar da waɗannan kuɗaɗe masu yawa haka ba. Sun shafe kwanaki 2 suna roƙon masu garkuwa da mutane akan su rage yawan kuɗin, yayin da shi kuma Paul da Spencer ke ci gaba da shan duka da hukuba. A wasu lokutan ma iyalan nasu suna jin hakan ta waya.
Da gaske mutanen nan suke, saboda sun yi ta dukan gaskiya da gaske suke. Sun ma faɗa mana cewa wannan fa ba wasa ba ne, sana'ar kenan. Kuma tun da ranar farko suka faɗa mana cewa suna da wani wuri da suke yin tsafi, idan suna so su kashe mu can ne za su kai mu, su kashe mu a can.
A ƙarshe, 'yan bindiga sun amince su karɓi naira miliyan 1 akan kowanne daga cikin mutanen. Bayan kwanaki 4, sai aka ɗauke su a wata babbar hanyar mota. Wani abokinsu ya kai kuɗi a gurin da 'yan bindiga suka zaɓa, sannan aka saki mutanen. Sun yi sa'a, a Najeriya da yawa daga cikin mutanen da ake garkuwa da su ana kashe su ne, ko da kuwa bayan an biya kuɗaɗen fansa ɗin.
Kana jin kanka yanzu kamar yadda kake kafin a yi garkuwa da kai?
Sam ba haka ba ne. Wannan ya sauya min rayuwata, ya sa na gane menene garkuwa da mutane a Najeriya. Ina tunanin wannan abu zai ci gaba da zama a zuciyata na tsawon lokaci, kuma ba na tunanin zan iya mantawa da shi.
Musamman ma idan ka ji ƙarar bindiga yanzu.
A'a, zan tsorata sosai, ba ma na son na ji ƙarar.
Bayan mako guda da sako su, fatan Paul da Spencer na ganin an bi musu haƙƙinsu ya ta'allaka ne akan Abba Kyari da kuma jami'an shi.
Ina so waɗannan mutane su game da fushin hukuma, saboda in dai ba mu hana afkuwar wannan abubuwa a cikin al'umma ba, muna cikin babbar matsala.
An yi garkuwa da Paul da Spencer ne yayin da suke barin garin Akpa akan ɗaya daga cikin manyan hanyoyin da suka haɗa Abuja da manyan garuruwa da cibiyoyin kasuwanci ne a arewacin Najeriya. Muna kan hanyar da aka yi garkuwa da Paul da Spencer. An ba jagoran ayarin sashen IRT Muhammad aikin binciken lamarin.
Me kowane mutum yake a nan wajen?
Ni ne jagoransu yanzu. Ni ne
Wanda nake lura da dukkan wayannan ayarin. Clement ya ƙware wajen bin diddigi. Yana bin diddigin babban wanda muke nema ta yin amfani da bayanan sirri. Eh, shi kuma James anan yana da dabaru, yana da ƙwarewa wajen ganin samun kamannin ainihin wanda ake nema.
Bisa bayanan da Paul da Spencer suka bayar, sashen IRT yana zargin wani gungu da aka sani yana garkuwa da mutane na ƙabilar Fulani wanda yake da alhakin garkuwa da su. Wannan aiki ne mai haɗari sosai, sannan waɗanda ake zargin suna da ƙarfi a inda suke.
Shin wannan ita ce hanya mafi haɗari a Najeriya?
Kwarai, tana daga cikin hanyoyin mota mafiya haɗari a Najeriya, saboda kamar yadda za ka lura, wannan yana nuna kamar babu wani mutum da yake rayuwa a nan yankin. Wannan ƙungurmin daji ne.
Babban daji ne.
Wannan ƙungurmin daji ne mai sarƙaƙiya sosai, don haka baka san lokacin da za su kawo maka hari ba. Dajin yana da mugun haɗari, kuma wannan wajen maɓuya ne mai kyau na ɓata gari.
A cewar sashen IRT, kashi 90 cikin 100 na masu garkuwa da mutane wanda suka kama a cikin shekara guda da ta wuce sun bayyana kansu a matsayin Fulani. A baya an san su da zaman lafiya, amma ƙaruwar aikin gona ya sa Fulani sun rasa filayen da suke kiwon dabbobinsu. Hakan ya nakasa su, to amma dama sun saba rayuwa cikin kurgumin daji da ke kusa da manyan hanyoyin mota, sai suka tsinci kansu cikin wannan mugunyar sana'a ta garkuwa da mutane. Jami'an tattara bayanan sirri na IRT sun ware ɗaya daga cikin manyan waɗanda ake zargi da lamarin, sun kuma yi sa'a baya cikin dajin, ya fito cikin gari.
Wannan shine lokaci mafi dacewa da ya kamata mu bi su, saboda ba sa cikin shiri, ba sa ɗauke da makamai, sannan suna cikin gari ne. Saboda haka muna buƙatar mu ɓadda kama ne.
To,
Wannan ne zai sa na cire kayana, saboda haka bana buƙatar wani abu da zai nuna ko wane ne ni.
Ayarin ya shiga aiki ba tare da ɓata lokaci ba, kuma sun kama mutum guda. Har yanzu yana ɗauke da wayar salula ta karɓar kuɗin fansa.
Wannan logon ko? Wannan logo na Fulani ne kuma ya daɗe yana cikin phone.
Akasari suna amfani da wannan ne. Wannan kuma wani babban abu ne a ɓangaren wayannan Fulanin.
Wannan ce wayar salula da suke amfani da ita wajen tattauna kuɗin fansa.
Wannan wani babban ci gaba ne aka samu a ƙoƙarin gano wanda suka yi garkuwa da Paul da Spencer. Wanda aka kama ɗin a shirye yake tona asirin wanda yake shine ya kitse yadda za a sace su. A shirye yake shirya wa jagoran nasu tarko.
Ɗan uwana, kaga ɗan uwana.
Kwantar da hankalinka, kwantar da hankalinka. Ta yaya za ka taimaka mana mu kama shi?
Zan iya kiran shi in faɗa mishi cewa mutumin da yake son siyan saniyar ya zo da kuɗi a hannu.
Mutumin ya yi yunƙurin kiran wanda ya ce shine jagoransu, amma wayar shi na kashe. A yammacin wannan rana ya ga alamun ana kiran shi a waya.
Yanzu kana da daina titin Otoko? Kusa da matan nan mai babban baya? Yawwa, yawwa, na gane, zan zo yanzu.
Ayarin ya nufi wurin a wata mota mara alama. Suna fatan kama wanda ake zargi wanda ya zama jagoransu. Sun same shi a wata mashaya tare da wasu mambobin gungun su biyu. Daga nan sai aka kama su aka tafi da su.
Don ubanka shi tambayan ka riƙe waya wajen. Kai ne ka ɓoye naka ko?
Babban wanda ake zargi ya dage akan bashi da hannu akan garkuwa da mutanen. Ya ce shi abin da yake shine kawai kiwon shanu.
In ba haka ba, mu da muna nan muna tare da gidajenmu a nan. Sai dai ko ka ɗauki shanunka in ciyawa ya ƙare tabun ta matsa ka kai su gulle a wani guri. Sai in kana tafiya a yamma ɗin nan wanda suna kan hanya, hanya abun nan ɗin nan, Kebe ɗin nan, wajen Kebe ɗin nan, kowa yana tare da gida kuma.
Nan da nan sai ma'aji ya yi ƙoƙarin tantance ainihin wanda ake zargin, ya ɗauki hoton shi, inda ya aika wa mutanen da aka yi garkuwa da su ɗin.
Eh, ina da lambarsa. Na tura musu da wasu hotuna ne, ina so su tantance ko mu su wane ne.
A halin yanzu an samu isasshen shaida ta ci gaba da tsare mutanen.
A halin yanzu an raba waɗannan mutane da ake zargi daga cikin al'umma, amma ba zan iya cewa ku za a iya samun lauya da zai kare su ba, ko kuma ma a sanarwa iyalansu inda suke. Zai iya yiwa sashi na IRT yana yin maganin ɓata gari, amma akwai alamu masu tayar da hankali da ke nuna bin ka'ida ba abu ne da suka ɗora fifiko a kai ba. An tafi da mutanen zuwa inda ake tsare mutane a wani ofishin 'yan sanda. Ina son samun ƙarin haske a game da abin da ya sa matasa maza a faɗin ƙasar ke shiga gungun masu garkuwa da mutane marasa tausayi. A don haka na tafi zuwa kudancin ƙasar, zuwa inda matsalar garkuwa da mutane ta fara, yankin Niger Delta mai arzikin mai.
Matsalar ta fara ne da garkuwa da ma'aikata 'yan ƙasashen waje. Lokacin da ɓata gari suka gani ana samun kuɗaɗe a harkar, sai matsalar garkuwa da mutane ta yaɗu a ƙasar gaba ɗaya. Da zarar mutum ya shiga yankin zai ji alamun irin mugun haɗarin da ke tattare da lamarin.
A shekara ta 2006, ƙungiyoyin 'yan taratsin yankin Niger Delta sun fusata da rashin daidaito wajen rabon arzikin mai a yankin wanda yake samarwa. A saboda haka suka fara sace ma'aikata 'yan ƙasashen waje. Suna kama su daga jiragen ruwa da kuma matatun mai a yankunan teku. Suna kuma garkuwa da su sai an biya kuɗin fansa mai yawa.
A gurin matasa da yawa a nan, garkuwa da mutane ba wai kawai hanyar dogaro da kai ba ce, hanyar rayuwa ce, kuma a shirye suke su mutu ko kuma a kashe su a kanta.
Ta hanyar mutanen da ke taimaka mini, mun yunkurin samo wani mai garkuwa da mutane wanda yake da niyyar yin magana kamar sauran ɗaruruwan matasa maza a yankin. Daga kasancewa ɗan taratsi ya zama ƙwararren mai garkuwa da mutane. Ya daɗe, dole sai mun saka komai nashi.
Menene ya sa ka ga cewa wannan ne lokacin da za ka fara garkuwa da mutane?
Eh, kafin na fara garkuwa da mutane sun je sun kai hari ɗaya daga cikin al'ummomina. Sun kashe ɗan uwana, sun kashe ‘yar uwata, sun kashe ‘yata kafin ma na shiga sana'ar. Sannan kowa da kowa. Ba su da ruwa, ba su da lantarki, wannan mutanen ba su da abincin da za su ci. Idan yarana suna jin yunwa za su dinga kirana suna cewa, "Mai gida, ba mu da abin da za mu ciyar da kanmu, mu je mu kama kifi." Idan za mu fita garkuwa da mutane muna kiran shi kamun kifi, ka gane ko?
Ribar da aka samu daga garkuwa da mutane tana iya zama babba, haka kuma haɗarin da ke ciki.
Duk wanda ya shiga sana'ar ya san cewa dole wata rana ya mutu, saboda kafin mutum ya fita daga gida zuwa sana'ar ya san cewa tamkar ya sa hannu a mutuwarsa ne. Abu ne ko ka rayu ko kuma ka mutu.
Ya dage kan cewa duk irin matakin da ya ɗauka yana yi ne domin amfanin mutane da yawa.
Garkuwa da mutum da na yi ta ƙarshe bara, na samu kuɗi fiye da naira miliyan 700. Idan ka je al'ummar da nake, za ga suna da lantarki yanzu, sannan duk mutane na suna ci suna ƙoshi da kyau. Duk abin da nake yi ina yi ne saboda yarana.
Kamar mutane nawa ne za ka iya cewa ka kashe?
Na kashe mutum fiye da 50.
Abu ne mai tayar da hankali ka haɗa ido da mutumin da ya ce ya kashe mutane sama da 50 a baya. Yayin da muke wannan hirar, na riƙa zaton zan ga yana nuna nadama, amma ko kaɗan bai hakan ba. Wannan kuma wani abu ne wanda na ƙara fahimta na irin wahalar da yaƙi da masu garkuwa da mutane suke da ita a ƙasa ta Najeriya.
Wutar da ta tashi a yankin Niger Delta yanzu ta yaɗu zuwa kowane lungu na ƙasar. Amma mutumin da ya kafa sashi na IRT kuma shugaban sashin, Kwamanda Abba Kyari, ya daɗe yana cewa jami'an nashi za su iya yin maganin matsalar garkuwa da mutane a Najeriya. Yana kuma so ya nuna hakan. Shekara ɗaya da ta wuce, wannan hanyar mota da ta haɗa Abuja da Kaduna, ɗaya daga cikin manyan biranen kasuwanci a arewa maso yammacin ƙasar, ta kasance wurin da masu garkuwa da mutane ke cin karensu ba babbaka.
Akwai gungu daban-daban kimanin 20, sannan mun kuma mun kama guda 18 daga cikinsu, kuma in ce 19. Gungun da ya rage mana kawai a yanzu shine mun rage dai yawan garkuwa da mutane a wannan hanyar daga 8, 9 zuwa ƙasa da ɗaya a wata guda.
Ɗakin kulle mutane na ofishin 'yan sanda ya cika da Fulani da ake zargin masu garkuwa da mutane ne, waɗanda jami'an Kyari suka kama cikin shekara ɗaya da ta gabata. Matasa irin su Habib. Habib, wanda yanzu haka yake jiran shari'a, ya amince da cewa ya yi aiki tare da wani gungun masu garkuwa da mutane kafin jami'an IRT su kama shi a wannan shekarar. Ya kuma amince yana da hannu a kashe wasu mutane huɗu yayin wata garkuwa da ba su yi nasara ba.
When you kidnap someone, what do you do to them?
Idan kuka kama mutum kuka je kuka ajiye, ya kuke yi?
Shi ke sa mu in an iya kawo ya ce mutum maza ya halbe shi, ya iya ko shi ya halbe mu.
Ya bayyana irin yadda kabilar ta Fulani ke da ƙarfi sosai kan iya jan ra'ayin maza su aikata laifi domin biyan buƙatar kuɗi. Daga nan kuma sai su yi amfani da hakan a matsayin tarkon faɗawa cikin rayuwar ɓata gari. Da zarar sun shiga cikin gungu-gungu na ɓata gari, matasa irin su Habib sun ce ya zama dole ne su yi dukkanin abin da za su yi.
Ya kake ji a lokacin da ake kashe su, yayin da ake dukansu da kuma kashe su?
Sannan aka kashe su.
Gaskiya abin bai bani daɗi ba.
Ya ce baya jin daɗi.
He's not comfortable.
Shi da ya mutu ya iya zai sha wahala tun da ko ni da ya buge ni.
Yanzu da ya kasance mutane huɗu sun mutu yayin da kuke yunkurin garkuwa da su, nawa aka biya ka?
Ya ce 10,000 ne.
Wato an baka 10,000?
Eh, gida huɗu.
Wato akan kowane ɗaya daga cikin mutanen ka samu 40,000 kenan?
Eh, ya ce ya samu naira 40,000.
Domin ka kashe mutane huɗu?
Na mamakin a ce Habib zai yarda a haɗa kai da shi a yi garkuwa da mutane har ma a kashe mutum irin shi kawai don a bashi dala 25 a tashi ɗaya. Hakan ya nuna irin mugun buri da kuma talauci da ke damun waɗannan Fulani matasa.
Idan ka tuna abin da ka yi a baya, kana jin takaicin kashe waɗannan mutanen da ka yi?
Ya ce baya jin daɗi, ana tilasta mishi ne, ana matsa masa yin hakan ne.
Domin Allah ba ni jin daɗi tun da an je ya kira ni ta waya da ya yake samu mu bugi mutum.
Ya ce he's not feeling happy, he's not comfortable.
Domin Allah Bugun mu
He's not comfortable. They just force him. They just force him to do that. They are not
Ba sa jin daɗi lokacin da suke garkuwa da mutane da kuma kashe su.
Amma dai ai ka san haka suke cewa idan an kama su. Za su faɗa maka cewa dai suna da ubangida a wani wurin daban kuma shi yake ba su umarni.
Me za ka ce da iyalan mutane hudun da gungunku ya kashe? Me za ka ce musu?
Zai roƙe su su yafe mishi.
Abba Kyari da jami'an shi sun san labarin irin su Habib. Sun sha cin karo da ire-iren lamura haka da dama a baya. Amma jami'an suna sa ido akan manyan masu aikata laifin. Na zo hedikwatar rundunar binciken manyan laifuka domin haɗuwa da mutumin da ya jagoranci ɗaya daga cikin manyan nasarori wanda aka samu.
Waɗannan su ne suke da alhakin sace 'yan matan Chibok da ma wasu da dama waɗanda suka yi garkuwa daga ƙungiyar Boko Haram.
Boko Haram terrorists.
Ana yi wa Sajan Joseph Olarju lakani da sarkin daji bayan nasarori da yawa da ya samu na bin diddigi na masu garkuwa da mutane. Amma nasarar da ya samu mafi girma ita ce ta kama waɗanda ake zargi 'yan Boko Haram ne, waɗanda a cikinsu akwai ɗaya da ake zargi da sace 'yan matan makarantar Chibok guda 276 a shekara ta 2014. Ya shirya mini yadda zan haɗu da wasu da ake zargi mutum biyu, Ma'inta Alhaji Modu da Adam Mustapha. Tuni Ma'inta ya amince ya bayar da gagarumar gudunmawa a sace 'yan matan Chibok.
Mu ma mayaka ne a wurin, muna ɗauke da manyan makamai, muna yin gadi a yayin da aka sace 'yan matan.
'Yan bindigar sun tafi da 'yan matan zuwa sansanin Boko Haram a can cikin dajin Sambisa. An tilasta ma da dama daga cikinsu da su auri manyan mayaƙan ƙungiyar. Wasu kuma an riƙa yi musu fyaɗe a kowace rana a tsawon lokaci da ake tare da su.
Na gansu suna kuka, hawaye na zuba a fuskarsu, ban san an yi garkuwa da su ba ne, na tausaya musu.
Ya kake ji wa kanka a matsayinka na mai garkuwa da mutane a lokacin?
Ban ji daɗin sa hannuna a sace 'yan matan ba.
Ko da yake ya ce ya taimaka wajen sace 'yan matan, Ma'inta ya dage lalle bai ci zarafinsu ba.
Ko kana da masaniya cewa an yi wa yaran fyaɗe?
Eh, manyanmu sun ɗauke su zuwa sansaninsu inda suka yi musu fyaɗe, amma mu ba a bar mu yi hakan ba.
Amma kaga manyan naku suna musu fyaɗe?
Ba na wurin, saboda an bar mu a sansaninmu ne, shugabanninmu ne kaɗai suka ɗauke su zuwa sansaninsu wanda yake da nisa da namu. Ina rantsuwa da Allah ban yi ba, ban yi wa kowace yarinya fyaɗe ba, ban yi fyaɗe ba.
Idan sun sace su daga ƙauyuka, ya suke shirya su su zama 'yan ƙunar baƙin wake?
A aikina ne in karɓe su daga wurin da muke haɗuwa a Dalori, sannan in wuce da su inda ake son kai su. Za ka ga suna yin zufa sosai, saboda haka sai mu ba su ƙwayoyin tramadol.
Miligram nawa kuke ba su?
200 muke ba su 'yan matan waɗanda za su kai harin ƙunar baƙin wake da bom. Maganin ya kawar musu da damuwarsu, sai mu sa musu ƙarfi sosai.
Kamar 'yan mata nawa ne ka sa su suka mutu ta wannan hanya?
Na rantse maka ban sani ba.
Rufe mana baki, ka faɗa mana gaskiya.
Ba zan iya tuna adadin waɗanda suka mutu ta hanyar ƙunar baƙin wake ba da nake da hannu ba.
Kana nufin bayan ka shafe shekaru a ƙungiyar Boko Haram baka san yawan mutanen da ka kashe ba kenan kake nufi?
Kamar 50 ko fiye da haka.
Na kaɗi sosai da abin da Adam Mustapha ya faɗa, amma jami'an na IRT sun ce yana da alaƙa da hare-hare na ƙunar baƙin wake 133 a garin Maiduguri. Masu bincike sun yi amanna cewa akasarin ƙunar baƙin waken waɗanda mayaƙan suka kama ne suke kaiwa. A cewar asusun UNICEF, ƙungiyar Boko Haram ta kama fiye da yara 1,000 a arewacin Najeriya tun daga shekara ta 2013.
To nawa ake biyan ka a kowace yarinya ɗaya da ka tura ta kai harin ƙunar baƙin wake?
Ana biya na naira 200,000 a kan wani harin ƙunar baƙin wake da aka yi nasarar kai shi. Ina yi ne saboda kuɗin da ake bani.
Duk da haka amma shi ma yana so a yi mishi afuwa.
Na ji ba daɗi sosai a game da abubuwan da na yi. Ina son gwamnati ta yi min afuwa. Ina roƙon a yafe min.
Wani labarin ne da na ji daga wurin masu garkuwa da mutane da dama wanda na haɗu da su, suna cewa ana tilasta musu ne, ba su da zaɓi. Amma ba abu ne mai sauƙi ba waɗanda abin ya shafe su su yafe musu sannan su manta. A rana ta ƙarshe tare da jami'an sashin, Kwamanda Abba Kyari yana so mu haɗu da mutanen wani gida waɗanda suka san abin da hukunta mutane irin su Adam ke nufi.
Inda muke nufa yanzu gidan ɗaya ne daga cikin jami'anmu da ya mutu, Speta Mamman. Yana ɗaya daga cikin jaruman jami'anmu wanda aka kashe a wurin yaƙi da masu garkuwa da mutane. Ya mutu ne a yayin da yake kan aikin shi. Magana gaskiya ma dai wannan ne lokaci mafi muni da muka gani tun a bayan kafa wannan sashi namu.
Nasarorin da sashen IRT ya samu sun zo da asarar rayuka. Tun bayan kafa sashen, jami'an shi 12 ne suka mutu a musayar wuta da 'yan bindiga. Mun yi tafiya a kafa cikin wasu unguwanni, har sai da muka iso gidan matar wani jami'in IRT da ya mutu, wanda take zama. Fatima Abdullahi, yaranta huɗu, suna zama ne a wani ƙaramin gida inda suke ci gaba da faɗi tashi.
In ce mishi to ai yanayin aikin ku ne, ya ce wallahi shi in dai zai fita. Saboda in dai za a fita zai kira ya ce to kuma na addu'a ba za mu fita ko a kashe mu ko mu kashe shi, ka'idan aiki wallahi ko a cikin gida 'yan gida ma sun sani. In dai zai dawo zai tafi sai ya tsaya tsakar gida ya ce to matan gida. To ni na ba shi goyon baya tabbas, saboda shi gaskiya mutum ne in dai aiki ne gaskiya.
Ya kamata a ce Fatima tana samun fansho daga gwamnati saboda mijinta ya mutu ne a fagen daga. Amma bayan watanni 4 da mutuwarsa, babu wani tallafi na kuɗi da ta samu.
In akwai taimakon da za a mana gaskiya muna roƙon alfarma a taimaka mana ɗin. Yake ɗan ba mu abin da muke ci, muke ɗan yin wasu abubuwa. Makarantar yara duka yanzu duk ya tsaya, yanzu duk ba sa yi. Makaranta ko me yake zai bari ya zo.
In dai ya shafi makaranta, saboda zai ce shi yana so yaran shi su yi karatu. Mu dai yanzu taimakon da muke nema gaskiya a ɗan taimaka mana mu ɗan samu inda dai za mu zauna da yaran, tunda dai ƙanana ne, ba mu da kuma wani abin yi gaskiya. Tunda dai Allah yawan bai gida na rasuwa, gaskiya na samu matsaloli da yawa na rayuwa.
A cewar Abba Kyari, irin wannan matsalar ta zama ruwan dare ga ma'aikatan jami'an gwamnatin Najeriya. Kuma ɗaya ne daga cikin manyan ƙalubalen inganta aikin ɗan sanda a ƙasar.
Wajen ganin gwamnati ta kula da jarumanmu abu ne mai matuƙar muhimmanci, saboda hakan ne zai ƙara wa jami'anmu da ke fagen daga ƙwarin gwiwa. Idan suka ga cewa dai idan sun samu rauni, gwamnati za ta kula da su sosai, za kuma ta samu maganin da ya dace da su. To idan suka ga cewa dai abokan aikinsu da suka mutu a fagen daga, gwamnati ta kula da iyalansu, za ka ga cewa jami'an da ke fagen daga za su dukufa wajen yi ma ƙasarsu yaƙi, za kuma su sadaukar da rayukansu ga ƙasarsu, za kuma su zama a shirye suke da su bayar da ransu ga ƙasarsu.
Na ga shaidoji da ke nuna cewa sashi na IRT yana da matuƙar tasiri wajen yaƙi da ƙungiyoyi masu garkuwa da mutane a arewaci. Amma a wani yanki na ƙasar kuma, ana samun rahotanni masu tayar da hankali. Na zo Legas domin haɗuwa da June. Ba sunanta na gaskiya kenan ba. Mijinta ya kasance wani babba da jami'an IRT ke bincike da zargi a kansa. A ƙoƙarin ganin sun kama shi, an zargi jami'an na IRT da kama June a cikin wata unguwa. Ta ce daga nan sai suka tilasta mata lallai sai ta faɗa musu inda mijin nata yake, inda suka tsare ta da gana mata azaba na wasu kwanaki.
A wannan ranar da safiya sai na samu sako ta waya ta cewa akwai wani kaya da aka kamunta DHL. Sai ban kira lambar ba saboda na san babu wani kaya da na ce wani mutum ya kawo min. Ba na sa rai da wani kaya daga wajen wani mutum. Daga nan sai suka kira ni. Sun tambaye ni tashar mota mafi kusa da inda nake, sai na faɗa musu. A lokacin da na isa wurin, na ga mutane huɗu maza ba sa sanye da kaki, suna cikin kayan gida ne. Sai suka ce in shiga motar. Sai na ce musu ban san ko ku su wane ne ba, ta yaya za ku zo haka kawai? Daga nan sai dukansu suka bige ni, suka tura ni cikin motar.
June ta ce jami'an na IRT sun tafi da ita zuwa hedikwatar rundunar 'yan sandan Lagos. A can ne suka kulle ta a ɗakin tsare mutane tare da masu laifi.
Daga nan sai suka ce suna son ganin mijina, sai na faɗa musu cewa baya nan. Sannan ni ba shi ba ne, me yasa za su zo su kama ni haka kawai? Na ce su ƙyale ni in tafi. Ina da yarinya 'yar ƙarama 'yar shekara 1 da wani abu. Suka ce a'a, ba za su sake ni ba. Zan kasance a wurin har na tsawon wata 4. Ina ta roƙon 'yan sandan akan su bar ni in kira waya, suka ce a'a, ba zan kira kowa ba. Kuma babu wanda zai san inda nake. Suka ce a haka zan ruɓe a tsare a wurin. Na roƙe su akan ko saboda jaririyata su bar ni in tafi. Idan na fara musu magana ma sai su fara duka na.
Lokaci zuwa lokaci, 'yan sanda suna ɗauke ta daga ɗakin tsare mutane zuwa wani ofis cikin ofisoshin 'yan sandan, a inda June ta ce suke mata tambayoyi da kuma gana mata ukuba. A lokaci na ƙarshe da hakan ya faru da ita, ta ce babu tausayi a ciki gaba ɗaya.
Mutumin ya fito da ni zuwa ofishin babban su, sai ya ce min wai na yi musu ƙarya. Daga nan sai suka riƙa duka na, kimanin 'yan sanda kamar biyar haka. Ɗaya daga cikinsu ya buge ni, za ka iya ganin taban dukan a nan. Wani daga cikinsu kuma ya buge ni a goshina. A lokacin ne na suma, jini ya fara zuba, duk ya ɓata ofis ɗin.
Ya kika ji da kika tsinci kanki a tsare alhali baki san me kika aikata ba?
Na ji ba daɗi. Ban taɓa tunanin cewa haka kawai wani zai zo ya kama mutum ba tare da ya aikata komai ba ko kuma yana da alaƙa da wani laifi a rayuwar shi ba. Saboda ban taɓa shiga ɗakin tsare mutane na ofishin 'yan sanda a rayuwata ba.
Yayin da kike tsare a wurin, wane irin abu kika ga ana yi wa sauran waɗanda aka tsare su a wannan gurin?
Suna rataye su ne. Za su ɗaura hannayensu a bayansu, su ɗaura ƙafafuwansu, sai su rataye su, sai jini.
Kina nufin suna rataye mata kamar haka?
Eh, jini zai riƙa shiga idon mutum da kai da ko'ina ma.
Duk abin da suka tambaye ka, za ka amsa ne da eh, ko da kuwa cewa suka yi ka kashe mahaifinka da mahaifiyarka, za ka ce eh ne.
Kina da tabbacin cewa jami'an sashen IRT ne suka yi muku haka?
Eh, su ne suka yi mana haka, su suka yi.
Ba abu ne mai yiwuwa a wurinmu mu iya tantance ko jami'an IRT na gana wa mutane ukuba ba. Jun ta samu wata ƙungiyar farar hula da ke sa ido wajen kawo sauye-sauyen aikin 'yan sanda a Najeriya, NOPRIN, domin ganin an bi mata haƙƙinta. Okechukwu Nwaguma shine shugaban ƙungiyar, wato NOPRIN na ƙasa, National Coordinator. Ya ce hukumar da Jun ta sha ta yi daidai da yadda jami'an sashen na IRT ke gudanar da aikinsu a Lagos.
Gaskiyar maganar ita ce jami'an IRT suna iya yin maganin matsalolin garkuwa da mutane da fashi da makamai da dama. Saboda haka kuma 'yan Najeriya suke ma jami'an, musamman Abba Kyari, kallon wasu jarumai. Amma 'yan Najeriya da yawa ba su sani ba, ko kuma sun sani suna ɗauke kansu ne wajen wuce wuri da jami'an IRT suke yi wajen ganawa waɗanda ake zargi ƙuba, waɗanda kuwa abin damuwa ne matuƙa.
Yanzu me bincikenku ya gano game da yadda suke tafiyar da waɗannan zargen?
Ka sani ko, azabtarwa da tsare mutane da ƙarfin tsiya da tilasta ma 'yan uwa waɗanda ake zargin amsa laifin da ba su yi ba. A wasu lokutan har bayanai suke bayarwa a rubuce, a kuma tilasta musu sai sun sa hannu a kai.
Kamar ya za ka bayyana hannu da shugabannin wannan sashi na IRT ke da shi a wannan lamari?
Ba ni da wata shaida da ke nuna cewa Abba Kyari yana da hannu a wannan lamarin, amma jami'an da ke ciki a ƙarƙashin shi suna da hannu a ciki, kuma an sanar da shi hakan, amma bai ɗauki matakin da ya kamata ba a ganinmu.
'Yan Najeriya da dama waɗanda ba lallai su fahimci abin da kake faɗa ba, me yasa ka damu sosai wajen kare waɗanda ake zargi da aikata laifi, a maimakon kai tsayin daka domin ganin an inganta walwalar jami'an da ke fita domin kamo ɓata gari a waje?
Ba wai kawai muna kare waɗanda ake zargi da aikata laifi ba ne. Abin da muke cewa shine suna saɓa wa ƙa'idojin da aka shimfiɗa na kama masu laifi da tsare su. Misali, idan ka kama mutum, dole ne ka bar wannan mutumin ya gana da 'yan uwan shi da lauyan shi da kuma kula da lafiyar shi. Kuma bai kamata ka tsare mutum har abada ba, ba tare da ka kai shi kotu ba. Wannan shine abin da muke cewa. Idan aka kama wani a matsayin mai laifi, to a kai shi kotu. Kar a take mishi haƙoƙinsa na ɗan adam. Wannan shine abin da muke cewa.
Bayanan da na samu a Lagos masu tayar da hankali ne. Saboda haka lokacin da na koma Abuja, na shirya ganawa ta ƙarshe da Kwamanda Abba Kyari. Ina son in tambaye shi kai tsaye game da zarge-zargen cewa wasu daga cikin jami'an nashi suna taka haƙƙin mutane da cin zarafinsu.
Kuna da ofisoshi a duk faɗin ƙasar nan, shin wannan wani ƙalubale ne da kuke da jami'anka a kan zargi da ake wa da dama daga cikinsu na take haƙƙin ɗan adam?
To, kasancewa dai muna bincike akan ɗaruruwan mutane, saboda haka ne ma idan ka samu ƙorafi game da mutane uku ko kuma huɗu, to sai dai a yi tsammanin dai ba za a samu ƙorafi da yawa ba. Ina fatan ka gane dai. Sannan kuma duk ƙorafin da muka samu muna duba shi ne da kyau. Idan muka ga da cewa wani jami'inmu ya saɓa wa doka, to muna ɗaukar mataki a kan shi. Idan ka kuma an kama wani saboda fashi da makami da kuma garkuwa da mutane, to dole ne ka saurare shi. Amma za ka iya yin bincike a game da shi akan duk abin da ya faɗa ko kuma muka ji daga wurin shi. Ba kawai za ka yarda da abin da ya ce ba ko kuma ka ɗauki wani mataki. Dukkan mutanen da ke kashe mutane a ƙasar nan to suna so su ci gaba ne, amma kuma wane ne zai dakatar da su? Muna jefa rayukanmu a cikin haɗari domin mu dakatar da su, don mu hana su kashe mutane. Mu hana su kuma samun kuɗi a wurin mutanen da ba su ji ba ba su gani ba da suke ta kashewa. Kuma kana ƙara tunanin cewa za su so mu ne?
Abin da ka faɗa yanzu ya sa na tuna da wani lamari, wata matar da ake zargi ta zo mana da ƙorafi.
Wannan shine abin da nake magana akai ai.
Eh, abin da matar take cewa shine an gana mata hukuba, ta ce an riƙa sarƙafe waɗanda ake zargi inda aka tsare su a Lagos.
Ya kaga ya kamata a ce sun rubuto dukkanin waɗannan ƙararrakin. Iyalan wadda ake garkuwa da su da mutane ya kamata a ce sun rubuto maka waɗannan abubuwan don ka saurare su. Ni fa babu abin da na tsana a rayuwata kamar a ce mutumin da bai san hawa ba bai san sauka ba yana ta ƙorafi game da ni. Amma idan mai laifi zai je ya yi ta ƙorafi a kaina, to ya je ya ta yi. A shirye nake da na yaƙi wannan abin har ƙarshen rayuwata. Ya nuna cewa gaskiya ne abin da yake faɗa. Ina fata ka gane abin da ke nufi.
Bayan na yi magana da kwamanda, na fahimci cewa wannan sashi bai tsira daga zarge-zarge na take haƙƙin ɗan adam ba, wanda abu ne da ake dangantawa da rundunar 'yan sandan Najeriya shekara da shekaru. Na fahimci cewa yaƙi ne mai wahala. Mutumin da yake jagorancin wannan sashi haziki ne, sai dai yana aiki ne ƙarƙashin wani tsari mai rauni wanda matsalar cin hanci da rashawa ta yi katutu.
Barazanar garkuwa da mutane yanzu ta zama wani abu da 'yan Najeriya da dama ke rayuwa da ita. Za a iya ɗaukan shekaru masu yawa nan gaba kafin a magance matsalar, wanda ta mayar da matasa da yawa a ƙasar ɓata gari. Amma a halin yanzu ba abin da 'yan Najeriya ke matuƙar buƙata ita ce rundunar 'yan sanda za ta dawo da doka da oda a ƙasarmu.